Arewawa, gaskiyar da ba kwa so mu ringa faɗa, Allah sai mu faɗa. Ba ma iya kome mu. Yanzu banda arewawa, Kano za a zo unguwa irin Ɗorayi, na san unguwar shekara ta 10 a Jambulo. A shigo irin wannan unguwar, gidaje a lillike, gida a lillike a mammanne. A shigo da rana tsaka, a shiga gida a ringa yanka mutane har mutum bakwai a fita. Arewawa, arewawa, arewa wawa, sai mun faɗa. A shigo a kashe mutane, fita. Ina makota, gidaje a lillike. Ba GRA ba, GRA ne, gida ƙato, ba wani mai jin motsin wani. Kuma samari suka riga cewa da a ce wani gaye ne ya shigo unguwar da baby, da a ce ai gasu can, waye wannan ne? Oh, a wannan dama kwarto ne, ai mun gan shi. Oh, da an gan shi. Suka ce arewa wai wajen munafurci da gulma da hasada da sai da maganin maza wai na muka iya, in ji wani wala masar. To shi kenan. Mu 'yan arewa, duk inda ake so mu serious, ba ma serious nan. Duk inda ake so mu kishi, ba ma kishi a nan. Sai inda ba a so a kishin, sai inda kishin ba shi da amfani. Ba haihuwa ba ce matsala, tarbiyyantar da yara shine matsala. Yanzu me ya amfanin haifo irin yaron nan da ya kisa na a Kano? Tambaye ku nake yi. Malam Masir, ka shiru. Me amfanin haifo wannan mutumin, wannan yaro ya tsallako gidan mutane, ya kashe uwa, ya kashe yaya shida, musulmi ɗan arewa? Me amfanin haifo irin wannan? Babu. So in aka ce ba haihuwa ba ce matsala, tarbiyya. Ma'ana ka haihu abin da zaka iya, ka haifi abin da zaka iya bashi tarbiyya, ka haifi abin da zaka iya sa shi ya je sana'a. Yawanci ana cewa ƙwaya ce, ƙwaya suke sha. Muna yi ma mai gidan da wannan jarabawa ta same shi ta'aziyya. Ka gina iyalinka shekara 20, rana ɗaya an zo da an goge maka su, rana tsaka, ba abin da kai, suna cikin gida. Yanzu idan a ƙasar mu zama a cikin gidanka ma baka da security, to rami za mu shiga? Rami za mu shiga? Rami za mu tuna mu shiga kenan cikin gida? Da daga ana cikin masifa sai a ce kowa ya zauna a gida, saboda gida ne ake da kariya. Amma yanzu gidan za a shigo da rana tsaka, sha da rana fa, rana tsaka a shigo a yanka mutane, har da mai shekara 1. In ita matar ta yi maka laifi, su 'ya'yan wani laifi suka maka? In ma duka 'ya'yan sun maka laifi, shi wannan mai shekara ɗayan shi mai maka? A yanka mutum shida, a kama hanya a tafi. To mun ji daɗi an ce an same su. To kuma ba kamawa ban ba, a yi musu hukunci, ba hukuncin ba kuma a zartar da hukuncin. Duk wannan mu muna zai mun shiga uku wallahi. To ko an yanke hukuncin, gwamnoninmu ba su sa hannu. Ba mu taba ji an ce wani gwamna ya sa hannu kan wani capital punishment da kotu ta yanke an ce a je a zartar ba a yi. Yanzu wanda ya kashe wannan yarinyar nan, yar makaranta ce ko kuma ne na Kano ne? Wai? To shi an kashe shi? An kashe shi? To wanda ya kashe suwaye kuma matar nan da ta kashe mijinta, shin an kashe ta? Tambayar ku nake.
Ya cewa ma aka yi an yafe mata. To kaga wannan ana ɗaure ma kisan kai na gindi kenan. Dama Allah ya ce wala kun fil qisasi hayatun. A cikin zartar da hukunci kisasi wanda yayi a mai anan ne za ku rayu. Matukar wanda zai yi kisa ba za a kashe shi ba, billahi la ilaha illa huwa, ba za a daina kisa ba, ba za a daina ba. Wannan Allah da ya mana wa katabna alayhim fiha anna nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal udhna bil udhni was sinna bis sinni wal juruha qisas. Can yace wala kun fil qisasi haya. A cikin wanda ya Allah ya ce mun rubuta mun wajabta doka ce wanda ya kashe rai a kashe shi, wanda ya cire kunne a cire nashi, wanda ya cire ido a shi ma a cire nashi, wanda ya yanka hanci shi ma a yanke, wanda ya balla haƙorin wani shi ma a balla nashi. A haka ne za a rayu fa, a haka ne za a zauna lafiya. Matuƙar ba a haka to billahi zila wa a ringa kenan. Domin duk wanda ya san ba abin da za a mai. Police dai suna ƙoƙari wallahi, Allah ya saka musu. Za su kama mutum su kai kotu. Wani lokaci alƙalan su ma 'yan wahala suna ɗan yin ƙoƙarin su yanke hukuncin. To wajen zartar da hukuncin nan ne baya yiwa kuma. Me yasa mu ɗin ma kuma ba ma iya bibiya? Yanzu duk wani abun ba zuwa ranar ita bibiya da manta ko aka kama gabansa tsabar ba mu da hankali. Kowa ya kai gabansa. Jibi ma su zo su sake kisan shi ma yu Allah ya saba za mu yadda ba daga an kama an je magana ta yi lu shi kenan magana ta kare. Mu a haka za mu kare har abada wallahi tallahi mala. Tunda dai mu makwata ne. Gaskiyar da ba kwa so a ringa gaya muku ku arewawa, arewawa, arewa.